Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dai kullum ina muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Idan wannan ne farkon shigowanku, don Allah muna so ku danna mana liking, ku yi subscribing kuma ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa su amfana. Za ku saurari Sheikh Aminu Daurawa, inda ya yi huɗuba ya fashe da kuka saboda ƙuncin talauci da ake ciki a ƙasanmu Najeriya. Ai sauraro lafiya.
Kuma alhazai, ka a manta da addu'a, ka a manta da sama addu'a da ƙasanmu da 'ya'yanmu da matanmu da musifar da muke ciki na talauci da wahala da rashin tsaro. Mu gaya wa Allah, mun je gurin mai abin, a fashe wa Allah da kuka, a gaya masa damuwarmu. Bayinsa ne, tsaro na hannunsa. Waɗanda Allah ya danƙa musu amanar tsaro suna wasa da rayukanmu. Wanda Allah ya ɗora musu harkar tattalin arziki suna wasa da dukiyar da Allah ya baya a kyautata bayinsa. Ba daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayansa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso, jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, don ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah, muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Ka sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Ka sa ai haji cikin lafiya, cikin nutsuwa, cikin hankali. Allah, ka sa mana wannan ƙasa, ka sa mata albarka. Allah, shugabanninmu ka shirye su, ka gyara zukatansu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka sa musu rahama. Allah, idan ba su suka dace da su mulke mu ba, Allah, ka canza mana wanda suka fi su alheri. Allah, duk wani magu-magu da za a kan harkar sarauta ko harkar mulki ko harkar kaza, Allah, ka ɗora mana wanda zai ji tausayin mu. Allah, duk wanda zai ji tausayin mu, ya gyara tattalin arzikin mu, ya gyara mana tsaro, Allah, muna roƙonka ka bashi mulkin nan ko da bai da kowa. Allah, duk wanda zai cuce mu, ya zalunce mu, ya ƙara sa mu cikin wahala, ya ƙara sa mu cikin kunci, Allah, ko ya fi kowa ƙarfi, Allah, ka fi ƙarfinsa. Duk dabarar da ya, Allah, ka ruguza ta. Duk hanyar da ya bi, Allah, ka tarwatsa ta. Allah, kakka ba wa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci, su bauta maka Allah. Istaghfiru rabbakum wa tubu ilai. Kuma alhazai, ka manta da addu'a.
Ka a manta da sa ma addu'a da ƙasanmu da 'ya'yanmu da matanmu da musifar da muke ciki na talauci da wahala da rashin tsaro. Mu gaya wa Allah, mun je gurin mai abin. A fashe wa Allah da kuka, a gaya masa damuwarmu. Bayinsa ne, tsaro na hannunsa. Waɗanda Allah ya danƙa musu amanar tsaro suna wasa da rayukanmu. Wanda Allah ya ɗora musu harkar tattalin arziki suna wasa da dukiyar da Allah ya baya a kyautata bayinsa. Ba daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayansa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasar ta Burkina Faso, jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je ya karatu kyauta, ya fito ya je ya sallar idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba, ba a shirya yin gyara ba ne. Saboda haka alhazai, ku gaya wa Allah muna cikin wahala, ba kuma shi ya saka mu ba, don ya mana arziki, ya mana wadata, ya ba mu kuɗi, ya ba mu resources na arziki. Shugabanci ne kawai muke buƙata na wanda zai ce lalle a yi, lalle a gyara, lalle a tsaya, lalle a tabbatar kowa ya samu ilimi, ya samu magani, ya samu rayuwa mai kyau. Akwai arzikin, Allah bai talauta ƙasar nan ba. Allah, muna kai ƙarar rauninmu zuwa gare ka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Ka sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Ka sa a yi hajji cikin lafiya, cikin nutsuwa, cikin hankali. Allah, ka sa mana wannan ƙasa, ka sa mata albarka. Allah, shugabanninmu ka shirye su, ka gyara zukatansu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka sa musu rahama. Allah, idan ba su suka dace da su mulke mu ba, Allah, ka canza mana wanda suka fi su alheri. Allah, duk wani magu-magu da za a kan harkar sarauta ko harkar mulki ko harkar kaza, Allah, ka ɗora mana wanda zai ji tausayin mu. Allah, duk wanda zai ji tausayin mu, ya gyara tattalin arzikin mu, ya gyara mana tsaro, Allah, muna roƙonka ka bashi mulkin nan ko da bai da kowa. Allah, duk wanda zai cuce mu, ya zalunce mu, ya ƙara sa mu cikin wahala, ya ƙara sa mu cikin kunci, Allah, ko ya fi kowa ƙarfi, Allah, ka fi ƙarfinsa. Duk dabarar da ya, Allah, ka ruguza ta. Duk hanyar da ya bi, Allah, ka tarwatsa ta. Allah, kakka ba wa azzalimi dama ya ƙara mulkar ƙasar nan, ya ƙara jefa bayanka cikin wahala. Mutane dan wahala har da suke yi, sun kasa samun abinci su bauta maka Allah. Astaghfiru rabbakum wa tubu ilai.